أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. يا إلهنا فصل وسلم على مولانا حبيبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. جل العظيم في السماء جلاله وقدرته بالغة نور أنوار وروح الأرواح. سبوح القدوس رب الملائكة وروح. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تبارك وتعالى yau za mu tashi karatunmu a cikin burjin Sauro, insha Allah. To kamar dai yadda muka saba kawo muku karatu akan abin da ya shafi ilimin falaki da kuma ilimin hai'a da abin da ya shafi musharaka akan aure. To insha Allah ta'ala yau za mu yi karatu cikin littafin Abu Ma'ashirul Falaki. Za mu yi karatu a cikin burujin Sauro, insha Allah. To shi dai wannan buruji na Sauro shine buruji na biyu a cikin jerin burujai. Na'am. Sannan muna da burujai guda 12. To amma shi wannan burujin da za mu yi karatu a kan shi, idan aka ɗauko lissafi a cikin burujai guda 12, to shi ne na biyu daga burujin Himlu sai burujin Sauro, ma'ana wanda muke karatu a kan shi kenan. Na'am. Shi dai burujin Sauro, tauraron Zuhara shi ne rabbul baitin shi, ma'ana tauraron Zuhara shi ne ke jagorantar burujin Sauro. Sannan turabun buruji ne wanda yake mai haske. To idan tauraron Kamar ya shiga cikin burujin Sauro, yana samun sharafi da daraja uku. Na'am. Sannan tauraron Murika yana yin wabali, yana yin wabali lokacin da ya shiga cikin burujin Sauro. Na'am. To duk mutumin da aka haifa a cikin wannan buruji na Sauro zai kasance babban mutum, sannan kuma zai kasance mai girman matsayi da ɗaukaka. Na'am. Wanda aka haifa a cikin burujin Sauro mutum ne wanda yake mai madaidaicin tsayi. Sannan kuma zai kasance mutum ne wanda yake mai yalwar goshi, ma'ana yana da faɗin goshi da kuma faɗin kafaɗu. Kafaɗun shi suna da faɗi. Na'am. Sannan daga yanayin halittar shi zai kasance mutum ne wanda yake yana da ƙananan ƙafafuwa. Sannan kuma mutum ne wanda yake mai son wasa, yana da son waƙe-waƙe. Mutum ne wanda zai kasance yana da son zama da mata. Duk lokacin da ya zauna da mata to zai dinga farin ciki, yana shiga nishaɗi. Yana son abokantaka da zama da mata. Na'am. To shi wanda aka haifa a cikin burujin Sauro, daga cikin ƙaddarar rayuwar shi zai kasance mutum ne mai son yi wa mutane alkhairi. Zai kasance mutum ne mai son yi wa mutane alkhairi, amma kuma yana da ba'a. Yana da ba'a. Sannan kuma zai dinga yi wa 'yan uwansa alkhairi, amma kuma daga cikin 'yan uwan nasa, daga cikin wannan 'yan uwan nasa wanda zai dinga yi wa alkhairi ɗin wannan, to za a samu wasu su dinga ƙulla mishi makirci. Za a ƙulla mishi makirci, amma kuma daga baya Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kuɓutar da shi daga wannan makircin da 'yan uwan shi suka ƙulla masa, insha Allah ta'ala. Na'am.
Sannan duk mutumin da aka haifa a cikin burjin Sauro zai kasance mutum ne wanda yake yana da jiji da kai, yana da matuƙar jin kansa sosai. Na'am. Sannan zai kasance mutum ne wanda yake yana da mahassada. To kuma daga cikinsa mutum ne wanda yake yana da wani tabo ko wani ɗigon baƙi daga cikin cikinsa ma'ana. Na'am. Zai kasance mutum ne wanda yake yana da tsaftar jiki, yana da kyakkyawar sura. Na'am. Sannan wanda aka haifa a cikin burjin Sauro, to ana so lokacin da kamar, ma'ana lokacin da tauraron kamar ya shiga cikin manzilar Surayya, to ana so mutumin da aka haifa a cikin burjin Sauro ya dage da roƙon Allah. Ko kuma lokacin da tauraron kamar ya shiga a cikin manzilar Dabran, to ana so ya dage da roƙon Allah. Mutumin da aka haifa a cikin burjin Sauro zai kasance mutum ne wanda yake yana da farin jini wurin mutane, sannan kuma mutum ne wanda yake yana da rabo ga ƙasa. Ma'ana idan ya yi noma, in dai har ya yi noma, to Allah zai wadata shi. Yana da rabo ga ƙasa sosai, insha Allah ta'ala. Na'am. Sannan wanda aka haifa a cikin burjin Sauro, to mutum ne wanda zai dinga fama da mutane, zai dinga ɗawainiya da mutane. Zai dinga ɗawainiya da mutane, yana biya wa mutane buƙatunsu. To amma daga cikin mutanen da zai dinga biya wa buƙatun, shi kuma zai kasance mutum ne wanda baya iya biya wa kansa buƙata. Buƙatar kansa sai ta iya gagararsa. Na sannan kuma zai kasance mutum ne mai zurfin ciki, zai kasance yana ɓoye abubuwa. Amma kuma wani lokacin yana ɗan bayyana damuwar shi kaɗan-kaɗan, yana bayyana damuwar shi da sirrin shi kaɗan-kaɗan, amma sai ga mutumin da ya yarda da shi. An fahimta? Na'am. Sannan kuma wanda aka haifa a cikin burjin Sauro zai kasance mutum ne wanda yake yana da taushin hali kuma yana da taushin ɗabi'a. To wannan shi ne shimfiɗa a kan burjin Sauro, kaɗan daga cikin ƙaddarar rayuwar mai burjin Sauro. To shi wannan burji na Sauro yana da fuskoki guda uku wanda yake tawajjihi da su. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sabida yanayin lokaci kuma sabida ba ma so karatun yayi tsayi, za mu dakata daga nan. Zuwa gaba insha Allah za mu yi karatu a kan alwajahil awwal, alwajahil sani, alwajahil salis. Ma'ana za mu yi bayani a yinda burjin Sauro yake tawajjahi akan fuska ta farko, da kuma yinda yake tawajjahi akan fuska ta biyu da kuma ta uku, insha Allah ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Wassalatu wassalamu alayka ya maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.